To fa ana wata sai ga wata. Yanzu yanzu shahararren jarumin Kannywood mai suna Baban Chinedu ya haɗa muƙabala tsakanin Musulmi da Kirista. Idan ba ku manta ba, kwanan nan fitaccen jarumin Kannywood Baban Chinedu ya fito ya tona ma Kiristoci asiri, inda suke cewa lalle Annabi Isa ɗan Allah ne, inda Baban Chinedu ya fito ya ƙaryata su. Duk da dai a cikin zantawar da Baban Chinedu ya yi da manema labarai, ya ce lalle an ce kar ya fito ya yi wannan magana. Ya ce ai magana ce ta ilimi, kuma lalle iyayen shi sun sa shi makaranta kuma ya karanci wannan ɓangaren. To don haka duk abin da za a zo a ɓata sunan annabawan Allah da sahabbai da kuma manya-manyan maluma, to lalle fa idan yana raye shi ba zai bari ba, dole ya fito ya kare. Ko da ake mishi kallon mawaƙi kuma ɗan fim, to kar a dinga kallon cewar bai san abin da yake ba. Inda ya ce idan ya ga dama daga yanzu zai daina harkar fim, kuma zai iya daina waƙa, zai iya komawa wa'azi domin ya kare annabawan Allah da sahabbai, saboda irin abin da Kiristoci suke yi kwata-kwata bai kamata ba. To dalilin wannan ne fa Kiristoci suka yunƙuro, inda suka ce lalle fa za a tafka muƙabala tsakaninsu da Baban Chinedu ko kuma tsakaninsu da manya-manyan malaman addini, inda aka samu manya-manyan fastoci na Kiristoci suka fito suka dinga mai da martani, inda suka dinga kira lalle ga Musulmi su zo a haɗu a yi wannan muƙabala. Inda su ma Musulmi a ɓangaren su manyan malaman addini inda suka fito suka dinga kiran Kiristoci lalle cewar su fito a haɗu a yi wannan muƙabala. To yau dai tsakanin waɗannan malamai lalle sun amsa kira, inda suka haɗu aka gwabza wannan muƙabala. Kuma wannan muƙabala lalle dole ta ba mutane mamaki, domin muƙabala ce wadda ba a saba ganin ta ba, wanda an san ko da wani lokaci idan za a yi muƙabala ana yi ne tsakanin Musulmi da Musulmi su yi muƙabala a tsakaninsu, ko kuma Kirista da Kirista. To amma kuma wannan karan muƙabalar ta haɗu tsakanin Musulmi da Kirista ne, domin suna so a tantance wane ne mai gaskiya. Ko dai Kirista in ya fi gaskiya, Musulmi ya koma ya bi layin Kiristoci, ko kuma idan Musulmi ne ya fi gaskiya, to Kiristoci su bar wannan layin da suke su dawo layin Musulmi. Duk da dai su Musulmi duka annabawan Allah a gurinsu ɗaya ne, kuma suna girmama su kuma suna mutunta su, amma kuma ba wanda suke kira da sunan Allah, sai dai su kira shi da bawan Allah. Sannan kuma shi wannan babban malamin addini hada wata tambaya yi ma Kiristoci, ya ce wannan hoto da suke ɗaukowa suna cewa na Annabi Isa ne, to a ina kuma suka samo shi? Da wannan hoto da suke ɗaukowa suke cewa na mahaifiyar Annabi Isa, ya ce to a ina suka samo shi? Ya ce duk irin waɗannan maganganun da suke faɗa ƙarya ne kawai suke yi domin su bata ma annabawan Allah suna. To shi yasa suka ce yau kam in Allah ya soya da idan aka tattauna a wannan muƙabalar za a tantance tsakanin Musulmi da Kirista wane ne mai gaskiya. Idan ba ku manta ba, shi dai irin wannan tattaunawa a kafafen sada zumunta ko da wani lokaci yana faruwa. Akwai wani fitaccen kafiri wanda ke kira ɗan jahannama, wanda yake a shafin TikTok ya sha fitowa yana ƙaryata Musulmai, inda yake cewa kwata-kwata babu Allah, domin shi ba ma Kirista bane ba, sannan kuma ba Musulmi bane. To amma duk da haka Musulmai ba su ƙyale shi ba, inda ake shiga live ɗin shi kai tsaye a dinga mushi tambayoyi kuma yana ba da amsa. Amma a haka manya-manyan malaman addinin Musulmai sai da suka ƙure wannan Kirista ya rasa abin faɗa. Kuma lokacin da wannan arne ya fito yana irin wannan da'awa, lalle a shafin TikTok ya samu Musulmi ɗimbi mabiya waɗanda suke bibiyarsa domin su ji abin da zai faɗa. Duk da dai idan an bibiye shi ba ana da abin da yake faɗa bane ba, domin su kuma manyan malaman addini sukan fito ne su yi muƙabala da shi, tunda ya ce duk abin da ba a ganin shi babu shi kenan. Inda da dama malamai suka mishi tambayoyi a wannan lokacin, to ina hankalinsa yake? Kuma bai faɗi inda hankalinsa yake ba. Aka ce to kaga shi ma yanzu ba shi da hankali, ya zama haukaci. To amma kuma ɗan jahannama bai da ba. To amma dai irin tambayoyin da ake, idan dai har kana bibiyan tsakanin malamai da wannan ɗan jahannama, zaka tabbatar cewa lalle sun ƙure shi kuma shine bai da gaskiya. To amma duk da haka ɗan jahannama fa bai fa yadda ba ya dawo addinin Musulunci ko ya dawo addinin Kiristanci. Duk da dai ko a wani addini, kamar yadda malamai suke faɗa, ana iya samun ɗan wuta a ciki kuma akan iya samun ɗan aljanna. Yanzu ku duba ku gani yanzu abin da musulman mu suke yi a nan ƙasar Najeriya. Duk wani aiki da Allah ya ce haram ne, idan ka yi shi kuma za ka iya shiga wuta. To idan ka zo Najeriya za ga ana aikata wannan aiki, idan kuma da wanda ma fi shi za ga ana aikatawa. Yanzu misali ɗaya da zan baku shine, yanzu ku duba ku gani da dama yanzu a ƙasar nan tamu za ga an ɗauki bindiga, mutum 50 ko 100 sun shiga wani gari sun kama mutane ƴan uwansu suna kashewa, ko kuma su sace su su kai su daji su ce a ba su kuɗin fansa. Kuma duk waɗanda aka kama aka kashe ɗin nan za a ga ba laifi ne suka yi ba, kuma waɗanda suka kama su kashe su, su ma an ka tambaye su za a ga ba laifi ne aka yi musu ba, kawai tsabar zalunci ne, ko a ce a'a dan Allah ya ba su dama yanzu su suna da bindiga.
Su kuma wa'annan wanda suka kama suka kashe, su kuma ba su da bindiga. Dalilin da yasa kawai suka kama su suka kashe kenan. To kaga a yanzu halin da ake fama da shi kenan. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wani tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Mu kuma mu ɗauko Bible, mu zo mu kare Bible, shi ya kare Ƙur'ani. In ya isa, da ɗigon jini aka haife shi, shi ɗan Adamu ne. Muna gayyatarsa buɗe.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Fa atimma taslim ala sayyidina wa nabiyina Muhammadun annabiyyi dahiruz zakil ami wa man walahum bi ihsani ila yawmiddin. Yan uwa, assalamu alaikum. Kamar yadda aka sani, sunana Misbahu Muhammad Fada. Yau kimanin mako 2 kenan, sati 2 da na bawa ƙungiyar Kiristoci kaf ta jihar Kano cewar ɗansu ɗaya daga cikin fasto ɗinsu wanda ibada goron gayyar muƙabala tsakanin wanda zai kare addinin Musulunci da shi zai kare addinin Kiristanci. Kuma alhamdulillahi, a wancan lokaci na amsa masa wannan muƙabala, wanda har izuwa yau ɗin nan kimanin sati 2 ya ga saƙona, ya ji saƙona, har izuwa yau ya ƙi karɓar wannan tayi da ya bayar da kansa na muƙabala. Na ce ya faɗi duk cocin da take jihar Kano, ni wallahi zan zo wannan cocin da littattafan da zan tanadi na Alkur'ani da littafi, ko in ce littattafan Bible waɗanda na yi tanadi cewar zan zo in kare addinin Musulunci da littafin da Annabi Isa Yesu Almasihu ya riƙa ƙaryata waɗannan Kiristoci na cewa shi ba Ubangiji ba ne. Kuma har zuwa yanzu ina ba su ƙara goron gayya, tunda sun ƙi su yadda in zo cocinsu in zo mu yi muƙabala. To ina so da Allah, Azman, in ka kalli wannan saƙon nawa, akwai shafinka na TikTok ko Instagram ko Facebook, ka shiga, zan kirawo ka live mu zo mu yi wannan muƙabalar. Shi wannan mai da'awar wannan suna Muhammad Muhammad, wanda bisa bincike mun tabbata ba sunansa Muhammad ba, sunansa Dominic, dan iwa addinin Musulunci ko sunan Musulmai sojan gona. Don haka ya ga cewar ba zai ne samu magoya baya ba, sai ya yi wa ‘yan uwansa Kiristoci ƙarya kamar yadda suka saba kare ƙarya na cewar Annabi Isa Allah ne, wanda Annabi Isa ya faɗa musu a cikin littafinsu Bible shi ba Allah ba ne, ba kuma ɗan Allah ba ne, shi annabin Allah ne. Duk da ya zama addinin nasu na kacici-kacici ne, ba su da tabbaci ko tabbas, suna ɗaukar hoto su ce kamar wannan hoton wai shi ne Yesu Almasihu. Tambayar farko, Azman, a ina kuka samu wannan hoton kuma wa ya ɗauka? Shekarar nawa wannan hoton da ɗauka? Ƙarya ne. Haka za ka ga sun ɗauki hoton wata mata sun ce wai mahaifiyar Yesu Almasihu ne Annabi Isa, wanda muna gaya musu cewa waye ɗau hoton na Maryamu, waye ɗau hoton Mary? Ƙarya ce. Don haka addinin Musulunci managarcin addini ne. Addinin Musulunci addini ne mai taƙama da hujja da dalili. Addinin Musulunci addini ne mai son zaman lafiya, addini ne wanda shaida.
Kun isa, wallahi ku shirya muƙabala a coci, ko a Catholic Church, ko a Protestant Church, ko ga Anglican Church, ko ga Baptist Church, ko ga Presbyterian Church, ko ga Jehovah Witness, ko ga Cherubim and Seraphim, ko ga Brotherhood of the Cross and Star, ko ga Redeemed Christian Church of Christ, ko ga Assemblies of God Church, ko ga ECWA Church, Evangelical Church for West Africa, ko wani coci, wallahi ko shedan ya gina ta, ku kira mu mu zo. Wallahi za mu zo. Duk inda kuke, wallahi za mu zo. In ma cikin gidajen ku ne, wallahi za mu zo. Tattaunawa ce. The Bible says, "Oh come, let us reason together." Isaiah chapter 1 verse 18, Bible ya ce ku zo mu tattauna.
Amma ba ku zuwa mu tattauna da ku, sai dai ku tsaya daga nesa kuna jeho duwatsu, kuna faɗin maganganu waɗanda ko hankali babu cikinsu. Haba Kiristoci, ku ba dabbobi ba ne, sai in kun mai da kanku dabbobi. Saboda haka Kiristoci, ku hankalta, shirye muke mu tattauna da ku. Ni gani nan, wallahi zaune nake 24 hours free. Duk Kiristan da ya je na iyawa, billahi ladi ya gayyatan. Wallahi ka gayyace ni ka gani, mu zo mu tattauna a coci. We are ready to go in any church, kowace coci. Any Christian that want to discuss with us, he is always free, at liberty. God has given us the mandate to discuss with you in Quran chapter 29 verse 46, Suratul Ankabut verse 46. Suratul Ankabut, Allah ya ba mu dama mu tattauna da ku. Wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Dispute ye not with the people of the scriptures except in the best way. In another verse he says, Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Produce your evidences if you are of those who speak the truth. Amma wai ka tsaya wai ko ku tsaya wai kuna cewa wai kun gayyace ni wai muƙabala.
Dan Allah maza, ku kama mana biyayya, saboda mu fa wajen nan fa kuke fa mana biyayyan nan. Yau in aka ce babu wajen nan, wannan waje toto ɗin nan, in dai aka ce babu toto ɗin nan, wallahi wallahi ba za ku mana biyayya ba. A ci gaba da yi mana biyayya, saboda wannan wajen kuke neman kuɗi. Haka zalika mu ma hodan nan, kwalliyan nan, kayan gyaran jikin nan, duk saboda wannan abar bora muke yi. Don Allah mu haɗe kanmu, mu kyautata muku, kyautata mana, dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi. Ni na lura wallahi sai da bora za mu iya rayuwa, kuma sai da namu za ku iya rayuwa. To ku kama kyautata mana, mu kama aka ci gaba da gyaran wajen yayi kyau, okay? Dan Allah dan Annabi. Ha ba bora duniya ce, kuma gindin mu duniya ne. Mu haɗa kanmu, mu haɗe kanmu. Wallahi maza ba za ku iya rayuwa ba sai da mu, mu ma sai da ku. Shi yasa maza duniya ne. Allah yi wa maza albarka gabaki ɗaya ma da mata. Kai, Allah mai iko, Allah mai mutunta ni jaɓa ta ga bakin mijinta babban bura uba. Ƙwarai na yarda sai da ku maza. Maza, na jinjina muku. Ku kama kyautata mana. Wajen nan da kuke gani akwai kyau. Eh, akwai kyau. Mu kuma wajen ku akwai kyau. A haɗa kai kawai, Allah ya rufa mana asiri. Wallahi da na zauna na yi tunani, na ci bura uba, yanzu aka ce ba maza, ba za mu iya zama a duniyar nan fa, saboda buran nan ne. Mace ta je ta shafa mai, ta wacce uwa ta wacce uba. A'a, ka sa a ce namiji za a yi shi zakal ba bura, wallahi ba wacce za ta kalle ka. Ashe akwai nasibi a wajen maza ma haka. Kuma mata akan wannan gindi, ka ga mace ya zage yana dako, namiji ga ya zage yana dako, ko share kwata ko yankan rake ko wacce uwa, neman kuɗi tsakanin da Allah, duk akan wannan wajen ne. Mu ma fa Allah ya mana wajen nan. Mata ma fa duniya ne. Ka ga namiji ana damba da shi akan kuɗi, ka ga namiji akan titi, irin masu tsaye da motar nan, wait wait, a guje, duk dai ya tara ije ibada, ta ɗora girki ta ci ta ƙoshi, ya zira mata wannan abar duka. Kai kai, ka ga namiji ya zage tsakaninsa da Allah, noma yake yi dan ya baiwa wannan matar ta ci ta ƙoshi da ƴaƴanta su kwanta lafiyansu, ya je ya zira wannan abun. Dan yau kaɗai baka kawo ba, wallahi namiji baka kawo abinci ba yau kaɗai, wannan toto sai ya ma yaji. Haka na gani, wallahi sai ya tafi yajin aiki. An fara, "Wallahi mai gida, ni yau yunwa nake ji, baka bani na ci na ƙoshi ba, ina harka za ta yi?" Ana kawo mata ɗan abin nan tana ci, za ka ji tana, "Wallahi jiki na ciwo, matso min mai gida, matso." Amma in dai baka bata ba, za ka tana canza ma fuska. Ai dole ku nema. Shi yasa wallahi ban ga laifin ku ba akan neman kuɗi, ban ga laifin ku ba, saboda wannan waje da kuke gani, ban ga laifin ku ba. Haka zalika mu ma da muke gyaran gaban mu, muke kwalliya, mu sai mai, mu sai turare, mu sai su humra, mu gyara jikin mu, kar ku ga laifin mu, duk saboda wannan buran ne. Hehe, bura akwai daɗi, gindi akwai daɗi. Oh, mu maza.
Jarumi, gwarzo kuma tauraron ƙwallon ƙafa a duniya, wato Cristiano Ronaldo, ya cika shekara 40 a farkon watan Fabrairun nan. An yi bukukuwa daban-daban inda aka gina wani gunkinsa a farfajiyar Times Square a birnin New York na Amurka. Cristiano ya kafa tarihi kala-kala.
A bajinta da ƙwazo da juriya da cin ƙwallaye, inda ya amsa sunansa na ɗan wasan motsa jiki da ya fi kowane kafa tarihi. Duk da akwai masu tababa akan matsayinsa na ɗan ƙwallo da ba a taɓa yin irinsa ba a tarihin tamola, wato GOAT, inda wasu ke fifita Messi ko Pele ko Maradona. Kuma menene dai, Cristiano Ronaldo ya yi fice a ɓangarori da dama a harkan ƙwallo da ba a taɓa samu wanda ya yi ba. Ga abubuwa uku da suka sa ake kiran Cristiano Ronaldo da greatest of all time. Cin ƙwallo da kai da kafa. Cristiano Ronaldo ya je makarantar koyon ƙwallo ta Sporting CP Academy a ƙasar da aka haife shi, wato Portugal. Sannan ya fara bugawa ƙungiyar wasa a Agustan 2002. Sannan ya fara bugawa tawagar Portugal a shekarar 2003. Mai aiki kamar injin da baya gajiya. Cristiano Ronaldo ya ci zunzurutun ƙwallaye sama da 920 zuwa yanzu. Ya lashe kofuna a ƙungiyoyi da kuma kyautan bajinta ta Ballon d'Or har sau biyar. A Real Madrid shi ke da kambin wanda ya fi cin ƙwallaye a tarihin ƙungiyar da ƙwallo 450 a wasa 438. A Manchester United ƙwallo 145 a wasa 346. A Juventus ƙwallo 101 a wasa 134. A Portugal ƙwallo 135 a wasa 217. A Al Nassr ƙwallo 88 a wasa 96. A yayin da ya kama hanyar zama ɗan wasa da ya ci ƙwallaye 1,000, duk da ya kai shekaru 40, yana iya cin ƙwallo da ƙafar dama da ta hagu da kuma goshinsa. Baya ga gwanintarsa da ƙwarewarsa, Cristiano mutum ne mai zaƙuwa da takurawa kansa don ganin yayi zarra, wanda ya sa baya gajiya da cin ƙwallo. Abu na biyu kuma, jajircewa da kula da lafiya. Tabbas an samu 'yan wasa da suka fi Cristiano iya taka leda, amma ba a taɓa samu wanda ya kai shi jajircewa ba wajen inganta kuzarinsa da motsa jiki da kuma yin atisaye. 'Yan wasa da dama da suka yi ƙungiya ɗaya da shi sun sha ba da shaidar cewa Ronaldo ne ke riga kowa zuwa wajen atisaye da mukumukun safiya, kuma shi ake tafiya a bari yana tsinka jini. Ƙwarzon ɗan wasan Manchester United Ryan Giggs ya taɓa cewa Cristiano na kula da lafiyarsa kuma yana cin abinci da ya dace, yana yin hutu da aiki don rayuwarsa ta ƙwallo, kuma shi ne ɗan ƙwallo mafi ƙwarewa da na taɓa wasa tare da shi, a cewarsa. Kocin Real Madrid wanda ya taɓa horar da Cristiano, Carlo Ancelotti, ya yaba wa Cristiano saboda ƙoƙarinsa na ganin ya kere kowa a koda yaushe. Ancelotti ya faɗa a wata hira da Daily Mail cewa mukan dawo daga wasa a waje ko da wajen ƙarfe 3 na dare ne, amma Cristiano ne kaɗai ɗan wasan da ba zai zarce gida ba sai ya je filin wasa ya yi wanka da ruwan ƙanƙara don ya murmure da kyau. Ronaldo ya kauce wa samun babban rauni ko tafiya doguwar jinya a shekaru 23 da yake buga ƙwallo a ajin ƙwararru. Abu na uku kuma, tasirin lakabin Ronaldo CR7 a kasuwa. Baya ga yin zarra a fagen tamola, Cristiano Ronaldo ya yi suna wajen kyan jiki da halitta. Dan wasan Juventus Douglas Costa ya taɓa faɗawa shafin Esporte Interativo cewa da zuwan Cristiano cikin Juventus, yawan kitse a jikin 'yan wasanmu ya ragu sosai. Zaka ga Ronaldo ba riga, jikinsa a murmurɗe gwanin ban sha'awa, wannan yasa kowa na son jikinsa ya zama irin na Ronaldo. A duniyar ƙwallo shi abin koyi ne ga matasa irin su Kylian Mbappe da Erling Haaland, wanda ya ce Cristiano ne dalilinsa na fara ƙwallo. A wajen filin wasa ma Cristiano Ronaldo yana da tasiri, inda sunansa da hotonsa da saƙonsa ya zama wata hajja da ake kiran kasuwa da ita, saboda tashe da tagomashi da yake da shi a talabijin, intanet, shafukan sada zumunta, allunan talla da tambarin kayayyakin sayarwa. A Instagram, Cristiano shine wanda aka fi bi da mabiya miliyan 649. A YouTube kuma ya tara mabiya miliyan 73 a watanni 7 kacal. Hatta salon murnan cin ƙwallonsa ya zama abin koyi a wajen al'ummar duniya. A yanzu dai Cristiano ba shi da niyyar ritaya daga ƙwallo nan kusa, saboda yana da burin buga wasa tare da ɗansa mai suna Cristiano Junior, da kuma fatan sake wakiltar ƙasarsa a gasar ƙwallon ƙafa ta duniya da za a yi a shekarar 2026. Duk da zuwa yanzu bai sabunta kwantiraginsa da Al Nassr ba, wanda za ta ƙare a ƙarshen kakar 2024 zuwa 2025. Akwai raɗe-raɗin kulob ɗin zai gabatar masa da sabon tsari da zai karɓi zunzuruntun kuɗi har dala 568,000.
Duk rana. Ko ma yaushe ya ajiye boot, Ronaldo zai bar tarihi da za a daɗe ba a manta da shi ba a duniya.
Ta uwa ta uban ne ba daɗi. In dai za a haɗu a haɗu a yi Sai mutum ya faɗa ka ce ina waje kaza.
Aliyu Dan Fulani. Aliyu.
Idan soja zai iya ya je ya same ka.
Aliyu Dan Fulani.
Idan kuma soja ba zai iya ba, za ku iya ku je ku same su ba, shikenan ba. Amma ana ta zagin iyaye, uwa uba, uwa uba, bai yi
Ba za su iya faɗa ba, ba su iya faɗa ba don uwarsu.
Zagin iyaye din bai yi ba. Ba gwara mutum ya faɗa ina Jeji kaza, ina waje kaza, ko ba haka ba?
Ba su iya faɗa ba.
In ku sojojin ba za ku iya shiga ba, sai su kuma su 'yan ta'adda su ba shikenan ba.
Ba za su iya shiga, maƙaryata ne.
Amma kuna ta zagin iyayen juna.
Salamu alaikum.
Mu dai dan Allah dan Annabi a yi ƙoƙari dai a kawo mana ƙarshen wannan abu. Da wane za a ji, da yunwa ko da talauci ko da fataran da yake cikin Najeriya ko da sojojin Faransa da aka tashi aka zo aka munafurci aka sai da Najeriya, da wane za a ji?
Antina, daga manyanmu ne.
Aliyu.
Daga manyan ne mana, 'yan kutumar burau ba tsinannu sun ja gefe sun yi shiru. Daga su ne mana.
Kuma kin san mene? Ni ma za ka sauke ni? Eh?
A'a, ban sauke ki ba.
Ni ma za ka sauke ni? A'udhu la ilaha.
Bari na gota ita. Mutane na biyo ina saukar da har na saukar da ita ma.
Ɗauko ta to, ni da ita zan yi magana. Ni ka san mene yanzu, dan girman Allah? Ana zagin ka fa shine fa ranka fa yake ɓaci fa, Aliyu. Ko ba haka ko ranka baya ɓaci? Ai ta zagin ka. Ai ta zagin ka kana jin daɗi, iyayenka suna inda suke ana zagin ka kana jin daɗi.
Ba daɗi. To ai bata turo request ba da na ɗauko ta.
Kai ka san in ka ɗauko su zagin ka za su yi, me amfanin ɗauko su?
Kyau, ai ɗauko su baya da amfani, haka nan dai kawai na ɗauko su dai domin na saukar da su. Ba ta turo request ba da na ɗauko maki ita.
Su sai zaƙin baki, sun iya zagi, amma kuma su ma fa sun san gaskiya. Kwanaki wanda ya fito ya faɗi gaskiya ba koran shi aka yi a aiki ba.
Ko a ɗo live ne? To ai wala ne ko womin kocceta sabida min kettama daidai faɗa duniyaaru ndun ndu sinanandu. To ɗume woni jooɗo moɗon e min nattinema laayi?
Ku mutane.
To keɓa wonde inde nde bindoyɗa hay min kefte mana ko a wala ilimi.
Me kika ce?
Eh, ina jin ki.
Ko na ce mutane ne waɗannan.
Ana tambayan ka kai mutane, ku mutane ne ko ba mutane ba?
O gida Allah min mi o gida.
Yi mana 'yan mata, me sunanki?
Ka kashe mana.